Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya kuma abota sauraron Hausa Novel Audio. To a yau ma ƙungiyar mu ta Wambai Writers Association ta tafo muku da ci gaban littafin nan namu mai suna 'Yar Baragada, wanda Aisha A. Kala ta rubuta. Ni Muhammad Adam na karanta muku shafin farko, gashi kuma yau zan karanta muku shafi na biyu. Sai kaka ta ce, ƙyale shi da baki kamar na aku. Indo kuwa ta fashe da dariya ta ce, shi fa wai don ya ga mun fito shan iska shi ne fa ya zo har da shauɗe ni da carbi. Bar shi aiko sai Allah ya saka miki tun da ya ɗau alhakinki. Tana faɗa ta samu guri ta zauna a kan tabarmarta tana ta mita. Ita ko Indo wucewa ta yi cikin ɗaki tare da ƙudurin sai ta rama dukan da Kallamu ya yi mata. Shi ko Kallamu rai a ɓace kuma a fusace ya fito daga gidan. Da fitarsa ko sai ya gamu da Haruna mai tsire. Sai Kallamu yake faɗa masa abin da kaka ta bawa ta yi masa. Haruna ya ce, Indon nan dai za ta rina, domin kuwa rashin ji ne da ita sosai. Sai dai kawai mu ce Allah ya shirya ta. A hakan dai suka yi wa juna sallama, kowa ya tafi inda za shi. Indo ko kaya ta canja sannan ta fito ta zauna kusa da kaka. Ta ce, kaka, ni dai yau ba zan ci tuwo ba, sai dai ki siya min fura da nono in sha. Kaka da take kallon ta ta gefen ido ta ce, yo ni nan da kike gani ko sisi ba zan baki ba. Idan ba iya shege ba, ki buɗi baki ki ce min wai yau ba za ki ci tuwo ba, to sannu, na ce sannu 'yar Alhaji da Hajiya. Indo fashewa ta yi da kuka, nan take hankalin kaka ya tashi. ₦50 kaka ta zaro ta fara cewa, ungo, na ce ungo, kafin ki tara min maƙwabta su ce dukan ki nake da baki kaman an buɗe masai. Ta faɗa tana miƙa mata 50 ɗin. Au ba za ki rufa min bakin ba, to miƙo min kayata. Ai ko tana jin haka ta tashi a guje tana dariya, ba ta tsaya a ko'ina ba sai gidan su Abulle. A bakin ƙofa Indo da Abulle suka haɗu. Yauwa daman ni ba son shiga gidan nan naku nake ba, saboda masifaffen yayan nan naki mai takura. Yayan nawa kike faɗawa haka? In ji Abulle cikin raha. Eh ɗin an faɗa sai me, ai ba tsoron shi nake ji ba. Ita ko Abu tsit ta yi saboda tsoronsa take. Ni fa yanzu na zo ne ki raka ni wani waje, in ji Indo. Ina kenan haka? Abulle ta ce. Shagon Kallamu za mu, don ba zai daki bulus ba, don wallahi sai na rama. To da me za ki rama ɗin? In ji Abulle ta yi tambayar cikin yanayin mamaki. Indo ta ce, to masu sauraron mu, a nan marubuciyar ta dakata, sai ku dakace mu a shiri na gaba domin ku ji da me Indo za ta rama dukan da Kallamu ya yi mata. Ƙungiyar Wambai Writers tana alfahari da ku. Sannan idan muka ɗaura wannan odiyon a shafinmu na YouTube, ku danna mana subscribe da like, sannan ku yi comment saboda mu ji miyar ra'ayoyi.